Masoya Annabi Muhammadu na wannan babban gari, garin Akwanga, tare da manya-manyan jigajigan malamai, tun da kan su shugabanni na addini, musamman babban limamin gari da kuma khalifa na ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wannan hadara, tare da dukkanin jagororin zawiya da mukaddamai da matasa da zakirai da makaranta Alkur'ani, maza da mata, yara da manya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kafin komai, jama'a, mu ce alhamdulillah, mu ƙara faɗin alhamdulillah, mu ƙara faɗin alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ubangiji madaukakin sarki ya yi alkawari cewa la'in shakartum la'azidannakum. Ya ce wallahi idan har kuka gode mini zan ƙara muku, in ji Allah madaukakin sarki. Duk kyautan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, babu kyauta kamar Annabi Muhammadu. Yau da a wannan wajen wawaso ake yi na abin da ya shafi siyasa, ba iya mu za ka gani ba musulmai, amma sai Allah ya zaɓo mu mu kaɗai, sai ya ce ku zo wajen zaɓaɓɓe na Annabi Muhammadu. Duk wani wanda aka zaɓe shi, ko me aka bashi, bai kai a baka Annabi Muhammadu ba. Maulana Shehu Ibrahim, jagoran masoya manzan Allah, yana ce mawahibu rabbil arshi ɗaha Muhammadu wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima. Yace duk abin da wani abu Allah zai bayar, ko menene kyautan, wannan kyautan sunan shi Annabi Muhammadu. Duk wanda ya duba abin da Allah ya bashi ya ga wannan abun ba manzan Allah ba ne, to ya yarda gudu, domin bala'i zaka ɗauka ba alkhairi ba. Wa rahmatuhu, Rahman Allah shi ɗin dai Annabi Muhammadu, wa huwa rahimu, kuma jin kan Allah ɗin shi dai Annabi Muhammadu. Fa akrima, kai yi mamaki girma na wannan kyauta na Allah shine manzon Allah. Idan dukkan mu kalli kanmu, sai kaga a gidanku ba kai kadai ba ne, sai ga unguwanku ba kai kadai ba ne, a nan garin iya wa'innan ne jama'an garin nan. To ko da masoyin ne, sai Allah ya zaɓe shi yake rubuta masa ya zo wajen da ake faɗin Annabi Muhammadu. Domin duk wanda ya tsaya a wajen da ake faɗin manzan Allah, wannan ya yi rabo, ya zarta dukkanin mukamai, ya tsallake dukkanin wani siradi, ya tsallake dukkanin wani azaba. Tabbas abin da muke magana a kansa, Annabi Muhammadu, abu ne mai girma. Ba a kiran Annabi Muhammadu sai ya zo wajen. Duk yanda ka ce Muhammadu, to manzan Allah ya bayyana a wannan wajen. Wannan wajen da muke zaune, muna tare da Annabi Muhammadu. Mun sani ko ba mu sani ba, ka yarda ko baka yarda ba, kana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah da kansa yana gaya mana: wa'lamu anna fikum rasulullah. Ku sani lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam yana cikin ku, yana tare da ku. To abin da ake fara buƙata shine ladabi. A duk lokacin da aka ce ana faɗin manzan Allah, ya bambanta da hiran ƙwallo, ya bambanta da hiran fina-finai, ya bambanta da hiran karanta littattafai, ya bambanta da komai. Wannan waje ne da ake son kowa ya kuro. Sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sifanta mana Usama ibn Sharikin, ya ce idan Annabi Muhammadu ya fito, ya ce wallahi zaka cewa tsuntsaye ne sahabbai aka ɗora a kansu, suna tsoron su yi motsi tsuntsun ya tashi. Tsaban yanda suke kwantar da kai da yanda suke jin nauyin girman manzan Allah, ba sa motsawa a gaban Annabi Muhammadu, ko da wasa ba sa yi. Mutum biyu ne kadai suke iya daga kai su kalli adam manzan Allah, shine Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Su kuma saboda suna da wani mukami alawatan ala makamihim inda Rasulillah. Sayyidina Abubakar shirkin manzan Allah ne, Sayyidina Umar shirkin Annabi Muhammad ne. Wannan surkutakan yake ba su dama sai su dago kai su kalli manzan Allah.
Mai ruwayan ya ce idan Abubakar ya kalli annabi sau ɗaya, to shikenan ya daina kallo. Idan Umar ma ya kalli annabi sau ɗaya, kawai kallon da za su yi, yaya annabi ya fito, to alhamdulillah. To in sun kalli manzo Allah sun gama dukkanin kallo, sai kowa ya kais da kai, domin za a yi zaman ladabi ne, domin waje ne wanda ko Jibrilu da girman mukaminsa ba a san ya yi abu wanda yake kama da rashin ladabi ga hadarin annabi Muhammad. Shi yasa idan muka duba hadisin Anas ibn Malik, wanda al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya buɗe littafinsa da shi, hadisin daren Lailatul Isra'i, lokacin da je Isra'i da Mi'raji, manzo Allah ya zo zai hau kan buraka wanda Jibril da kansa ya kawo manzon Allah. Annabi ya ɗaya kafa zai hau, sai buraka sai ta ɗan yi girgiza, fasta'ayat ala rasulillah, sai ta ɗan ƙi ta danƙwafa. Yanda dama in da ka hau doki, kusan doki a sai ake hawan shi, raƙumi ne yake ladabi kafin a hau shi sai ya tsuguna mutum ya hau tukun ya tashi da kai. Manzo Allah sai ɗaya kafa zai hau kan burakan nan, sai buraka ba ta lankwasa ba. Annabi sallama sai mai da kafansa. Jibril ya ce, ya buraku ta'addab, ya burak, kai buraka kai ladabi, wannan fa dabba ne fa, dabban kuma yardajje a wajen Allah, yardaddan ma ambasada ne a fadan Allah, mai ɗauke ne da zuriya na annabawa. Amma fa wai fa ba fa cewa ba ta da manzo Allah ba, a'a, kawai ya nutsu ne dan annabi ya hau, amma nutsuwan ba ta yi ba, domin ba a buƙatar manzon Allah ya miƙe kafa, sai dai shi ya kwanta, domin annabi sama da kowa yake. Wannan yasa Jibril ya ce, kai buraka kai ladabi. Sai ce, ya Jibrilu, ni kake ce min na ladabi? Ya ce, ka san wanda zai hau kanka? Muhammadun Rasulullah. Ya ce, Jibrilu, baban annabawa Annabi Ibrahim ya hau ni, wane ya hau ni, wane ya hau ni, kai ka taho da ni. Ya ce wannan wanda zai hau kanka shine annabi Muhammadu. Jibril yana ambatan sunan manzon Allah kawai sai buraka ya faɗi, sai da buraka ya fara gumi yana tsatsafo masa a jiki saboda tsoron me zai faru daga hadaran Allah. Take buraka ya faɗi kasa, ya yi kas da kai, yana gurfane saboda girmamawa da jin girman wanda aka turo shi wajen su, shine annabi Muhammad. Manzo Allah kuma yi murmushi, sai shi dama haka yake sallallahu alaihi wasallama, mai kankar da kai ne. Annabi ya hau buraka. Bari ku ji kissa na gaba. An tafi da Jibril da buraka. Buraka yana tafiya har ya je Baitul Muqaddas, wanda yanzu Baitul Qudus ɗin nan yanda ake ta rikici. Allah sa ta'ala ya taimaki musulman wajen, Allah ya kawo zaman lafiya a wajen, mu ma Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasashen mu. Abin da zai ba mu mamaki, da aka je wajen da annabi Muhammad, manzo Allah sallama ya fito, annabi sallama ya zauna, sai aka aje buraka. Har yanzu akwai wajen da aka ɗora buraka. Jibrilu sai ya zo, sai ce, ya rasu Allah, ka fara gaba. Shi Jibrilu shine wato zagin manzo Allah. An ce sarkin zagi wanda yake riƙe bakin doki, amma kuma yana cewa manzo Allah ka fara gaba, domin ladabi ga hadaran annabi Muhammadu. Jibril yana shiga, manzo Allah ya fara tafiya. Aka je, annabi sai ga dukkan annabawan dawo da su, kowane annabi, kowane annabi da ka sani, annabawa ɗin nan 124,000 duk an tara su a Baitul Qudus. An tara su ba don komai ba sai don a nuna musu haza imamukum, wannan shine jagoran ku annabi Muhammadu. Da ba kun ɗau alkawarin kuna son shi, za ku yi imani da shi, to yau ya zo, ku zo ku yi cappa. Annabawan nan duk sun taru. Manzo Allah yake cewa kowa ya yi huɗuba, amma kafin a yi huɗuba a lokacin sai aka ce za a yi sallah. Manzo Allah ya ce sai ina baya baya, domin na ga annabi Ibrahim kakana ne, ga annabi Adamu babana ne, ina yin shiru, in ji manzo Allah. Sai Jibril ya ce, ya Muhammad takaddam, annabi ka zo gaba, kai za ka yi sallah, kai za ka yi sallah. Manzo Allah ya ce ga Ibrahim, ya ce kai za ka yi sallah, ga Adam, ya ce kai za ka yi sallah. Manzo Allah ya jagorance su domin dukkaninsu kowa ya samu albarkacin shiga tutar manzon Allah. Shi yasa ran kiyama duk wanda bai tutan annabi, wannan dan wuta ne. Ko annabi ne, ba za a bar shi ya ja tuta ba sai bayan ya shiga cikin tutan annabi Muhammad. Tawaga ɗaya ne tak wannan ranar, shine na manzon Allah. Wa bi yadi liwa'ul hamdi yawmal qiyamati wala fakhra, Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fakhra, ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawmal qiyamati wala fakhra, ana awwalu man yuharriku babal jannati yawmal qiyamati wala fakhra. Manzo Allah sallama shi kadai ne zai ja gaba, kowa na bin shi.
Shi yasa annabawa suka zo suka yi sallah bayan shi. To ana gama sallan, dan Allah ya ƙara nuna mana ladabi, manzo Allah ce ana idar da sallah sai na juyo ina gaisa da annabawa. Duk annabawa manzo Allah gaisa da su. Sai mala'iku suka fara gaishe ni, irin su Mika'ilu, Israfil suna gaida manzo Allah. Manzo Allah sallama sai ce sai na ga Azra'ilu, sai na juya zan ce assalamu alayka ya Azra'ilu. Take aka Azra'ilu ya faɗi ya ce assalamu alayka ya Rasulullah. Domin kada ya fara gaishe shi ya zamto ya yi faɗin ladabi, Jibril ya taɓa shi ta ga manzo Allah nan. Take Azra'ilu ya gaida manzo Allah. Ba a san manzon Allah ya fara gaida Azra'ilu, shi dai ya fara gaida Annabi Muhammad. Domin ladabi a gabansa kowa Allah bai ɗauke masa ba, kowane ne. An gama haka kowane annabi ya yi khutba. Annabi Musa ya tashi ya ce ni ne Allah ya zance da ni, Allah ya yi kaza, ya ce min kaza, ya min kaza, ya min kaza, ya yi wa al'umma na kaza. Annabi Ibrahim ya ce ni ne wanda aka sa ni a wuta. Allah ya ce kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ni ne wanda Allah ya ce Khalilur Rahman, ni ne kaza. Annabi Adam ya ce ni ne Abul Bashar, ni ne kaza. Manzo Allah sallama yana shiru. A wani ruwayan sai Allah ya ce ya Muhammad, kai ba za ka ce komai ba ne? Manzo Allah ya ce ya Ubangiji, to ni me zan ce? Ka ce Annabi Adamu Khalilur Rahman, ai Annabi Ibrahim Khalil, ka ce Musa Kalimu, ka ce Isa Ruhu, ka ce wane? Ya ce to ni me zan ce? Ubangiji ce ya Muhammad, ai kake da abin faɗa. Ja'altuka fatihan wa khatiman, ni ka ce na sanya ka kai ne mabudin dukkanin alkhairi, kuma duk wani alkhairi kai ne zaka rufe shi. Kaga wanda ba naka ba ne zai fita kenan. Shi yasa al-fatihu lima awlika wal khatimi lima sabaqa sunan Annabi Muhammad. Shi yasa manzo Allah a cikin ruwaya na al-Imam Suyuti aka a cikin hashiya da yawa a Muwatta na al-Imam Malik, idan ka duba kitabu asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam a babin ƙarshe zaka ga ya kawo maka sunayen Annabi Muhammadu. Daga cikin sunan manzon Allah annabin da kansa ya ce wa ana al-fatihu wa ana al-khatim, ni ne al-fatihi, ni ne al-khatim. Jahilci yake sa ka ga mutum wai yana da awar sunna, hala ya aje gemu da sunan yana koyi da Larabawa ko yana koyi da manzon Allah, amma kuma shi kaga yana cewa wai salatin fati, wai salatin fati, salatin fati, kace salatin fati, wai shi na ganin haka yayi izgili wa Annabi Muhammad. To ni na ce ba komai, a je Salatin Fatin yadda ka faɗa. Yanzu sai tuna Fadima da ka ce fati, sai tuna Fadima a kaddar salatul fati, Allahumma salli ala sayyidatina Fadima ne, sai ka ce salatin fati, kana izgili wa sayyidatina Fadima? A kaddar haka ne, wanda ya taɓa sayyidatina Fadima ya isa ya sha wajen Allah? Ran kiyama girman annabin bari ku zaka sai tuna Fadima, he an yi kuwa a kiyama gaba ɗaya. Allah zai ce kowa ya kwantar da kansa ga sai tuna Fadima za ta wuce. Kowa ya rufe ido, kowa ya rufe ido. Ya ahlal mahshar guddu absarakum, ku wanda kuke filin tashin kiyama kowa ya rumtsa idansa ga sai tuna Fadima za ta wuce. Shi yasa ake tsayoyin girmamawa. Babu wani halitta da ya isa ya ɗaya kai a gaban sai tuna Fadima, balle kuma ana maganar manzon Allah ka ce salatin fati. Manzon Allah ce ni ne al-fatihu, shi Allah ce ja'altuka fatihan wa khatiman, ni ne na sanya ka al-fatihu, kai ne al-khatim. Ya Rasulullah, ka gaya musu idan Adamu habibu ne, Halilu ne, kai habibu ne. Idan har Ibrahim Khalilu ne, kai habibu ne. In Musa kalimu ne, kai kaza ne. Sai da manzo Allah sallama ya ce yayi haka, yayi haka, ya Ubangiji na gamsu, na gamsu, na yarda, na yarda. Allah ya yarda da manzo Allah tun a duniya, kuma zai yarda da shi a ranar tashin alkiyama. Wannan yasa wajibin mu mu lazimci ladabi cikin hadaran shugaba. Abinda ake buƙatar mu da hadaran manzo Allah sallama shine ana son ko da yaushe ya zamto ka sadaukar da lokacinka, ka ba da rayuwanka wajen girmama Annabi Muhammadu. Mu annabi yau kirari. Manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisi wanda Abu Zar al-Ghifari ya rawaita, Sayyidina Anas bin Malik ya rawaita. Manzo Allah sallallahu yake cewa a ƙarshen zamani wasu mutane da su zo. Manzo Allah yana faɗin cewa wajidtu allau ra'aytu ahbabi, wajidtu allau ra'aytu ahbabi, qalu nahnu ahbabaka ya rasul, ahbabuka ya rasulullah, qala la bal antum ashabi, fa ahbabi hum alladhina ya'tuna min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi thumma la yarani. Manzo Allah ke cewa ina ma da Allah zai nuna mun masoyana, ina ma da Allah zai nuna mun masoyana. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, masoyanka kan ba mu ba ne. Manzo Allah a wani ruwa ya ce eh, ku masoyana ne, ku sahabbaina ne, amma masoyan da nake magana su ne wanda za su zo bayan bani.
Ɗayansu zai so ya ganni, ya ba da ‘ya'yansa, ya ba da dukiyansa, ya ba da iyalansa, ba dan komai dan ya min kallo ne, in ji Annabi Muhammad. Sannan kuma zai samu ya gani ba, in ji Annabi Muhammad. Wannan kuma yana da yaƙini a nan ba wanda za a ce ga manzon Allah ƙuru-ƙuru dan wai ka ba da rayuwanka ma ka gane ba za ka ki ba. A nan waye ne? Akwai wanda za a ce ga annabi ya ce ya zaɓi ɗansa akan manzon Allah a nan filin? Akwai wanda zai ce ya zaɓi iyalinsa a nan filin? Ai sai dan ma cewa mu annabi sallama mun zaɓe shi akan komai, shi yasa muka baro komai muka zo nan, muka ce mun zo ne dan annabi. Wani in ka ce masa zo dan annabi zai zo? Ba zai zo ba. Amma idan da aka ɗauki 5,000 ka ce kana rabawa, wanda yake ce maka maulidin nan haramun ne, wala zo. An yi gwamnan da a ƙasan nan yana raba lon wa ma'aikata, shine gwamnan Jigawa Sule Lamido. Amma idan ya tashi raba lon ɗin, yana ba da kiɗin motan a filin maulidi ne a me sunan garin su ba maina. Amma ko ba zai fa bayar ba sai an kwan maulidi. Wallahi haka za ga masu geme geme sun jeru tun safiya, ai tun dare har ƙarshen dare. Yawanci to ya ce ni na zo karɓar lon ne, kuma haka dai kwan da maulidi. Wani ma an faɗa annabin yayi kabbara ya ji daɗi. Wannan alkhairi ne kafa. Iya shegantaka ne ga mutum na kin annabi Muhammadu. Me annabi maka zaka ki shi? Kana cikin kafirce mai da kai musulunci. Ana ma suna Tukunya, Rani, Damuna, ba duk suna mu bake na Hausawa. Manzo Allah ya zaba sunaye masu daɗi: Abdullahi, Abdurrahman, Muhammad, Kabir, sunaye masu kyau. Kana nan baka san yadda kake ba, rayuwar dabbobi annabi ya tsara mana rayuwa. Ana yin family mai kyau da tsarin annabi Muhammad. Abinci ma baka iya ci ba, annabi ya ce maka ci kaza bar kaza, ci kaza bar kaza. Aka zaɓi duk abu mai kyau shi ake ba mu muke ci. Ba abin da manzo Allah bai baka ba, hatta yanda zaka yi bacci sai da ya nuna maka, hatta shiga ban gida sai da ya nuna maka. To me yama da kake kin shi? Me yama da zaka ce in an haifi annabi kana bakin ciki? Sai ka ce an haifi makiyinka wanda ya kashe kakanka da babanka. A haifi annabi kai bakin ciki? Sahabbai suna son manzon Allah kaman su baka san me zaka faɗa ba. Sahabi akan ya ba da rayuwarsa wa annabi shine ƙarshen burinsa kawai. Mu duba riwayan Sayyidina Aliyu, an tambaye shi: kaifa kana hubbukum li rasulillah? Imamu Ali, an ce kuna son annabi ko sahabbai, yace haka ne. To wai yaya ne son da kuke manzon Allah, yaya ne soyayyar? Yace wallahi kunna nuhibbu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthara min amwalina wa ahlina wa auladina wa min al-ma'i al-barid ala adh-dhamai. Yace wallahi kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina, manzon Allah sallama ahabba ilaina, ya fi soyuwa a gare mu fiye da dukiyanmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da matanmu, fiye da rayuwarmu. Yace kai da ɗayan sahabi zai kwanta a kwance, sauran numfashi ɗaya rage ya mutu in bai sha ruwa ba, a kawo ruwa mai sanyi a ce ka zaɓi ruwan ko annabi, ya ce wallahi zai zaɓi annabi ya mutu. Sai da tsaban son da suke nuna manzon Allah. Shi yasa an samu sahabiya mace wacce ta zo bayan manzon Allah ya bar duniya, ta ce sai tuna Aisha ne ina son yau na ga annabi. Ta ce manzon Allah kuma? Ta ce na'am. Annabi sallallahu alaihi ya bar duniya, baki sani bane wacce? Ta ce na sani, amma yau ina so na ga manzon Allah. Ta ce za ki gan shi? Ta ce ikshifi li kabra, so nake yau ki buɗe min kabarin manzon Allah na gare wa annabi kallo, na jima ban ga manzon Allah ba. Sai tuna Aisha ta ce ƙaramin lamarin, ta ce to mu je. Ana zuwa ta yaye labule, domin tsakin ta yi labule ta raba tsakanin kabari da wajenta. Tana yayewa, sahabiyar nan tana kallon kabarin nan ta faɗi ta mutu. Ta kira annabi Muhammad, ya Muhammad, kawai sai gashi sahabiyar nan ta faɗi ta mutu saboda zunzurutun yadda take madaran san manzon Allah. Wannan mace ce fa bayan ba annabi, kawai kabarin annabi ta gani, kawai ta yi numfashi ɗaya ta faɗi ta mutu. Wanda ita ma ruwayanta yana da ga nan ɗaya daga cikin mata a yakin Uhud, lokacin da aka yi yaƙi aka kashe wanda za a kashe, an kashe, an kashe, an kashe, an kashe har mutum 70 a cikin musulmi. Bayan an kashe wannan mutum musulmi, sai kafirai suka fara yaɗawa suna cewa sun kashe manzan Allah, sun kashe manzan Allah. Suka dinga yaɗawa domin su karya wa musulmi raunin garkuwar jikinsu, domin an ce ba manzan Allah to me mutum zai iya yi? Wannan labari har ya tafi wajen mata, ta fito ta taho fili, Amma tana isowa fili, abin da ta fara tarwa shine ta tarar da gawar mijinta. Aka ce ana kuka, ana ce mata, "Wance, ga mijinki." Tana, "Ba shi na zo gani ba, ku nuna min Annabi Muhammadu." Aka ce mata, "Ga ɗanki ma yayi shahada." Mace ɗanta ta gan shi a kwance shahada, ta ce, "Ba shi nake nema ba, ma fu'ila bi Rasulillah, yaya labarin Annabi Muhammadu?" Aka ce mata, "Ga wanki ma ya rasu." Ta ce, "Ba shi nake magana ba, ma za fu'ila bi Rasulillah." Aka ce mata, "Ga babanki ma ya shahada." Ita kadai, mijinta, ɗanta, wanta, babanta duk sun yi shahada a yaƙin Uhud. Amma ita ce ita ba wannan ne damuwanta ba, damuwarta tana so ta san halin da Annabi Muhammad yake ciki. Sahabbai suka ce mata, "Huwa bi khairin kama tuhibbina." Da aka ga ta damu, suka ce, "Annabi kan lafiya lau, ai manzo Allah yanda kike so ki gan shi, in kin gan shi ya mata haka kyau." Ta ce, "Da uni hatta anzura ilayhi, ni ina son ku nuna min annabi." Aka ce mata, "Ga manzo Allah can." Sai ta ce, "To bari in je." An nuna mata annabi, amma sai ta je ta riƙe rigan manzo Allah, ta tabbatar ta riƙe rigan annabi. Ta ce, "Ya Rasulullahi, kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulullah." Ta ce, "Ni dai in dai akwai musiba ga ka, wannan musiban sunanta yar karkarwa ne, ba na ganin musiba matukan manzo Allah yana cikin kwanciyar hankali." Shi yasa Maulan Shehu Ibrahim yake gaya mana, ka sai da ranka, ka sai da rayuwanka, ka bar komai, ka tafi zuwa ga manzo Allah. Jullu fikri fil ma'ali Ahmad al-Jammin Nawali, innahu haqqan jaji'i wa rafiqi fi majali, ba ta yasri fi majali ko innahu haqqan daji'i wa rafiqi fi majali, inji shi radiyallahu anhu. Jalla daha wa ta'ala fawqa fikri wa maqali. In dai manzo Allah ne, ya wuce tunanin magana na, ya fi ƙarfin abin da zan faɗi da harshe ne. Waye ne ya isa ya kure a lambarsa na soyayyar manzan Allah? Kana jin yadda mace take yi a soyayyar manzan Allah, kankanuwar abin da ya kamata a yi a haukace, amma gashi ita tana nan cikin kyam kawai saboda tana ganin manzan Allah. Mu duba irin sahabin nan Zaid ibn Dasinna, wanda Zaid ibn Dasinna suna daga cikin tarihin da har yau ake rikicin Banu Isra'ila a Falasɗin ɗin nan. Duk rikicin da gana nan, wannan rikicin har yanzu na cikinsa, wanda wasu Yahudawa suka shirya suka makirci manzan Allah, suka zo suka ce, "Mun karɓa musulunci, muna neman ka turo mana sahabbanka, sahabbankan nan su yi imani da mu, ai su koyar mana addini, su koya mana imani." Manzan Allah ya ce, "To masha Allah." Lokacin annabi ya hijira da garin Madina, musulunci ya fara zuba tuta, an fara nisa, an yi yaƙin Badar, an yi nasara, an zo an yi yaƙin Uhudu, su kafirai suna ganin sun yi nasara, aka sake yaƙin Albadar wanda yake aka yi al'asgar, aka yi mene, manzo Allah ya ta nasara. To sai su kuma abin ya ci musu rai, Yahudawa suka shiryo makirci, suka ce sun yi imani, annabi ya ba su wanda suka karanta da su addini. Manzo Allah ya ware jajirtattun sahabbai mutum shida. Wa'innan mutum shidan suka tafi har garin Bani Huzail. Suna cikin tafiya sun je su sun tsaya suna shan ruwa, kawai suka ji an yi yekuwa akan su, an kewaye su da takobi, an musu ƙawanya. Suka ce, "Me haka? Ku zo wajen annabi ku roƙi mu zo mu koyar da ku addini, sannan kuma mun zo ku mamaye mu." Sai suka ce, "Ku aje makaminku." Sabon ku suka zaro makami su shida, amma kun san su sabbai jarumai ne, in dai akan addini ne ba sa rauni. Su shida, amma sun gari guda sun kewaye, suka ce, "Wallahi sai dai bayan rayuwar mu." Sai wa'innan Yahudawa suka ce, "Muna roƙon ku, mu ba abin da za mu muku, kawai ku ba mu hannun ku, za mu tafi da ku Makka ne wajen mushrikan da kuka yaƙa kuka kashe ƴan uwansu, da mu je mu sai da ku bayi, amma wallahi ba za mu kashe ku ba." Sai suka ce, "To bari mu shawara." Suka ce, "Mu da akai mu wajen kafirai, mu mu miƙa hannunmu da kanmu a kai mu a kaskance, gwara duka mu shahada nan." Sai kowa ya zarta takobi a cikin su, su shida. Suka ce, "In duk garin da ku fito sai dai ku karar da mu." Mutum shidan nan haka suka dinga ɗauki ba daɗi, su sari wannan, su soki wannan, har sai da aka ci ƙarfin su, aka kashe mutum uku a cikin su. Sauran mutum uku su suka rayu. Mutum uku ɗin nan akwai Zaid ibn Dathinna, akwai Khubayb, shi ma sahabin Annabi Muhammad ne. Zaid ibn Dasinna, sauran ɗayan, shi ɗaya sahabin, aka sa musu anko, aka ɗaure su, aka musu sasari, ana tafiya da su, wai da su kai su garin Makka. Ana tafiya sai ya kunce ankonsa, ya iya ya kunce, da ya kunce Kafin su hankali ya sake zara takobi, ya kai sara, ya cakki ɗayan su, su ma suka kai sara suka sassare shi, da ke shi ɗaya ne, har suka kashe shi. Sai ya zamto mutum biyu kaɗai suka shiga da su garin Makka, shi da Hubayb da Zaid ibn Dathinna. Suna shiga da su garin Makka, Hubayb sai suka je suka sai da shi ma wanda shi ya kashe babansu. Da a'udhu billah. Wato wayannan mutanen makirai ne. Suka ɗauke shi suka je garin Makka, suka ce to mun zo muku da babban bawa a yaƙin Uhud, ga yaƙin Badar, ga wanda ya kashe babanku, wanda su ne kabilan Dalhatu ibn Uthman bin Talha, mutanen nan da suke riƙe da kiɗin ɗakin Ka'aba. Sai suka ce to kakanku ga wanda ya kashe shi, saka tun da haka ne yau mun zo muku da shi, ku saye shi a matsayin bawa, ku ba mu kuɗi. Suka ce mun ba ku. Afwan, Zaid ibn Dasinna suka sayar. Shi kuma Khubayb shi ma suka je suka sayar da shi. Abinda zai ba ku mamaki, duka an sai da su a garin Makka akan da a kashe su ne. Ba an sai da su ba ne dan su yi bauta, an sai da su ne dan a kashe su. Amma Zaid ibn Dasinna shine furtumin farko wanda aka fara kashewa. Amma a hanyar yadda za a kashe shi, kawai azaban da suka masa zuwa suke yi, kowa da wuka yana huda shi, su yanka gabansa sai su tsaya. Sun kisa kashe shi a makasa, a yanke nan, a yanke nan, jini na ɗiɗɗiga a jikinsa. Kisan da ake yi wa mutaccen kifi ko inda a sashi akan tenderu, to haka suka ringa masa, suna yanka shi. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, shine shugaban masu ɗaukan fansa. Sai ya zo ya tsaya ya ce kai ku bashi, azaban ya yi haka. Ya ce ina so in tambaye shi, idan ya amsa jarrabawa ɗaya ya tsira. Afwan, ina mura ne. Ya ce idan ya amsa jarrabawa ɗaya ya tsira. Wannan jarrabawan shine kawai ya kaddara a ransa yaya zai ji a ce yau mu sake shi ya tafi, amma ina ma ya kaddara cewa manzon Allah ne a hannunmu muke masa azaba, shi ya tsira. Ya amsa wannan kaddarawa. Sayyidina Zaid ibn Dasinna ya ce wallahi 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 ba zan yadda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yadda in kaddara ma kaya ta soke shi a kafansa, ko da na kuma da ni daki ba ne, ya ce manzon Allah kaya soke shi, ni ina cikin iyalai na, ya ce wallahi ba zan yadda ba. Akan wannan suka dinga sukansa, kawai ya amsa ya yarda ne su bar shi, amma haka yake har sai da ya mutu. In sun sassoke shi suna ganin sun mai azaba, su ce masa yaya, sai ce wallahi la arda an yakuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi makanihi tusibuhu shauka wa ana jalisun fi ahli. Yace ba fa a hannunku ba, ku fa ce min manzon Allah yana yanda yake kaya ya soke shi, ni ina gida. Yace Allah ba zan yadda ba. A haka har sai da ya bar duniya ya daina numfashi. Khubayb suka zo za su kashe shi, shi kuma ya ce ku dakata, ina so na yi wani abu. Aka ba shi ruwa ya alula. Bayan ya alula ya yi nafila. Bayan nafila raka'a biyu sai ya sallama. Shine shi ya sunnanta yin inda a kashe mutum, inda a bashi dama ya tsaya yi nafila, ko da an fashi ne suka ce da suka ce kace to ku bani dama yi nafila kai. Shine abin da a Saddam Hussein yayi ko waye ne aka yanke masa kayi ɗin nan a Amerika? Saddam Hussein ne ko? Shine to irin wannan sunna ce daga sunnan sahabi Khubayb. Bayan yayi nafila ya ce wallahi ba dan kan na tsawaita rakoyin sallah ku ce na ji tsoro ba. Ya ce wallahi da in na fara sallah ba zan gaji ba, amma na yi ƙananun tsoro ne kan ku ce na ji tsoro, ina Allah Allah kashe ni. Ya ce amma bari ku ci, zan muku mummunan addu'a. Ya ce Allahumma ahasihim adadan wa badidduhum badadan wala tubqi minhum ahadan. Yana faɗin wannan addu'an duka sai kowa ya faɗi ya kwanta a ƙasa. Sai suna tsoron azaban zai iya faruwa da su take. Yana Allah ga sunan kadiddige su da azaba, ka musu kaza, ka musu kaza. A take suka kama shi suka kashe shi. Wannan duka sun ba da rayuwarsu ne akan manzo Allah. To bayan nan wannan shine abin da ya janyo abin har ta yi tsanani. Manzo sallama aka yi rikicin Daumatu Jandal. Annabi sallama sai ce to tunda haka ne Yahudawa munafukai ne, sun zauna a garin Madina amma suna munafunta ta. Manzo Allah ya ce to tunda sun kai ga suna munafunci a cikin su, abu yayi tsanani har aka zo suka sake neman mutum 40, aka sake kashe manzo Allah sahabi 40 a lokaci ɗaya. Su ma an ce musu su je ne akan su nemi Yahudawa za su taimake su, kuma sun je aka kashe mutum 40 din. Manzo Allah ya ce ba zai yi ba. Annabi sai ce to ya ba su Yahudawa lokaci duka su sani su bar garin Madina, ya ba su kwana 10. To ƙarshe dai haka suka bar garin Madina, suka ji suka dinga haɗo yaƙi wa annabi. Dalilin yaƙin da aka zo aka yi kenan yaƙin Ahzab, shine gazwatu Handak. Suka je suka shirya wa manzon Allah munafunci, suka nemo Abu Sufyan. A lokacin ya fito da zallan matasa kawai daga garin Quraishu, daga cikin kabilan Quraishawa, sai da aka ebo matasa mutum 4,000 sojoji wanda suke mayaka akan da su yaki annabi Muhammad. A lokacin kuma manzo Allah zallan iya wanda annabi yake da su a garin Makka,
Na'am.
iya wanda annabi sallallahu alaihi yake da su a garin Madina sojoji 3,000 ne. Amma iya wanda aka ɗauko masu dawakai na yaƙi su mutum 300 ne. Sannan kuma aka ebo wanda suke tafiya akan ai masu tafiya da rakumi mutum 300, masu dawaken yaƙi mutum 4,000, matasa kawai wanda suke tafiya a tsaye mutum 1,000. Ya ce mu je mu tunkari Madina. Annabi bai sani ba, mu ƙarasar da garin. A haka su ma Yahuda suka haɗo dakarun yaƙi, sai da aka haɗa dakaru mutum 10,000 aka tunkaro garin Madina da Yahudawa da mushrikan Makka. Makircin da Yahudawa suka yi annabi, lokacin da suka zo suka kawo magana a garin Makka, suka ce muna son aje a yaƙi annabi. Abu Sufyan sai suka ce mun gaji, mun yaƙe shi yayi nasara, mun yaƙe shi yayi nasara, mun yaƙe shi yayi nasara, mu muna neman in addinin shi gaskiya ne za mu karɓa. Amma ku Yahudawa ku ne farkon masu addini da muka sani, domin ku ne mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Muna roƙon ku sanar da mu in addininsa gaskiya ne, wallahi za mu imani da shi. Sai Yahudawa suka ce a ai bautan gumaka gaskiya ne, ku ta bauta wa gumakan kun fi shi gaskiya, a addininsa ƙarya ne. Su suka hana ma Larabawan su imani da annabi Muhammad. Bayan an gama wannan fa suka taho da dakarun yaƙi mutum 10,000. Annabi sallama sai ya ji labari da a zo a ƙarar da mutan Madina gaba ɗaya, da mutanen Yahudawa da su mutanen gaba ki ɗaya sun tattaro sun haɗa kai. Manzo Allah sallama sai wani hikima, sai ya kira mitin da gaggawa, ya kira sahabbansa gaba ki ɗayansu. Sai annabi ya ce musu ga halin da ake ciki. Akwai Sayyidina Salman al-Farisi. Salman al-Farisi shi kuma ɗan ƙasan Farisa ne. Sai ya zo manzon Allah da target ɗin yaƙin da ba a san da ita ba. Annabi ya ce ya Rasulullahi, mu idan an mana haka a garin mu abin da muke yi muna tonan handaka ne, lambatu wanda dawakan ba za su iya wucewa ba. Idan suna jin sun zo da dawakai idan su yaƙe mu, mu ba mu da kayan yaƙi, to idan muka kewaye garin shikenan mun gama da su. Manzo Allah ce to shikenan a ɗauki shawarin Salman al-Farisi. Abin da zai ba ku mamaki, manzo Allah sallama an yi kwana 3 ba su cin abinci. Kwana 3 aka yi ba cin abinci. Manzo Allah ya ware matasa goma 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 mutum 3,000, kowa aka yanka musu kadadan da ake so su toni ramin. A kwana 6 manzo Allah ya sa suka kewaye Madina da tono, sai suka toni ramin da doki bai isa ya tsallake ba, balle wani mai makami ya shiga. Sannan aka je da masu iya harbin yaƙi da kibiya, su ma suka tsaya suna harin da kibiyoyinsu, duk wanda ya rasa harbe shi. Lokacin da wayannan arnan suka zo, kafin su zo wani mu'jiza guda biyu ya faru na manzan Allah. Lokacin da Annabi sallama aka kewaye garin Madina, an yi lambatu, an gama komai, kawai sai kwana 3 ana cikin tonan, sabbai ba su cin abinci har kusan kwana 3, abinci ya kare, babu wani abinci mai ƙarfi, sai da gari ana cikin hargitsi. To ana wannan adadin kwanan tono, sai wasu sahabbai sai suka samu wani fa'a a cikin raminsu, wani katoton dutse sun daka, in an daka da guduma he dawo, in ka sara da gatari ya dawo, he dai kawai kyasta wuta. Suka ce to nan kan fa mun samu wajen da bayan da muka iya, dole arnan nan tana da su zo su ci mu da yaki. Sai suka ce mu je mu gaya manzo Allah. Lokacin annabi kwanan shi uku bai ci abinci ba, kwana 3, mutum ne kwana 3. Suka ce ya Rasulullahi, ga halin da ake ciki, mun samu wani dutse an buga yau kwanan mu nawa muna ta buga dutsen nan yaki, ko da mu wuce wajen. Manzo Allah ya ce ku bari barin zo. Manzo Allah ya zo. A lokacin a cikin manzon Allah dutse annabi ya daura wai domin ya ji nauyi. Ka san ka ci abinci kana jin nauyi ko? Da ka ga in baka ci abinci ba kana dan neman kamar gini dan kar iska ya ɗauke ka. To manzo Allah sallama sai ya daura dutse, har dutse guda biyu a cikin sa, wai domin dutsen ya sa ya ji nauyi. Manzo Allah ya zo Ya ce wannan ne dutsen? Suka ce eh. Annabi ya ce ku dan miƙo guduman mu gani. Manzo Allah yana ɗagawa, sabon suka ce sai muka ga wani irin haske ya fita daga cikin hammatan manzon Allah. Manzo Allah yana sauke guduman nan kawai sai dutsen nan yayi raga-raga, yayi tarwatsi. Manzo Allah ya ce Allahu akbar. Kawai sai ga haske daga cikin dutsen ya fito. Annabi ya sake ɗaga ya buga, dutsen ya ƙara tarwatsewa. Manzo Allah sake ce Allahu akbar. Manzo Allah sake ɗaga hannu yana buga, dutsen sai zama yashi. Bugu biyu, bugu uku annabi ya wa dutsen. Amma duk duka ɗaya manzo Allah zai ce Allahu akbar, wannan fasa nasara, garin kaza muka fasa, ƙasa kaza muka fasa. Tun a wajen manzo Allah ya ce za mu je mu ci turawa da yaki. Duk wasu wani daula da kuka sani mai girma an ci su da yaki tun a wannan lokacin. Wannan fa annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ake ce masa alqawiyyu. Wannan ana maka maganan bai ci abinci ba kwana 3. Idan da abinci shine ƙarfi, kaga da sai a ce to wannan ya kenan, wanda majiya ƙarfin sun yi sun gaji. A lokacin kuma bayan an rasa abincin tsanani ya yawa, manzo Allah da ya zauna, sai ga yar uwan Amr ibn al-As ta zo da ta wuce da abinci za ta kai ma babanta, saboda ba abinci ta ɓoye. Manzo Allah ce a kira ta, abinci ne a jikinta. Tana zuwa ya gashi dan wani dan soyayyen busasshen abu ne haka. Manzo Allah ya ce a wannan kuma nawa? Ya tace ai ina so in kai wa babana ne, sai zaka suna ta tono ga yunwa, yau kwana kusan 3 bai ci abinci ba. Manzo Allah ce kin yadda ki bani in dan san wa'inda suke nan? Sai ta ce na yadda ya Rasulullah, wa zai hana ka? Annabi ya ce ya ku taron mutanen Handak masu tonan lambatu, duk kowa ya zo ya ci abinci. Mutum 3,000. Ta ce ya Rasulullah, dan wannan ne fa. Manzo Allah ce ki basu su zo, kowa ya zo ya ci abinci. Wannan dan abin da aka ɓoye din sai da kowa ya ci, kuma kowa ya gagara ci, har babantan ya zo ya ci. Da jama'a suka zo suka ce wallahi muna ci yana karuwa, muna ci yana karuwa, har sai da muka hakura. Manzo Allah ya ce to ki ɗauka ki koma da shi. Sai Jabir ibn Abdullah, aka zo kwana na kusan shi da Jabir ya ga ana cikin yunwa ba abinci. Jabir ya ce to yau na ga manzon Allah yanayin ya canza, ki dan yi mana wani bunsuru ne ya rage, me muke da shi? Ta ce wani dan ƙaramin taure ne, bayan shi kuma sai dan jikakken sha'ir. Ya ce to da Allah ki gasa mana shi a soya, zan kira manzon Allah a ɓoye ya zo ya ci abinci, sai da na ga manzon Allah sallama bai ci abinci ba kwana nawa. Aka zo ya gaya manzon Allah sallama a zo a ci abinci. Annabi ya ce me ya faru? Ya ce masa ya Rasulullah, na dan yanka dan ƙaramin taure a gidana da kuma dan kankanin sha'ir, ya Rasulullah ko za ka zo ka ci? Manzon Allah ya ce to babu komai, zan zo, ka je ka ce zan zo. Jabir ya koma ya ce wa manzon Allah zai zo. Jabir kawai yana towa kawai sai ya ji ana towa da zikiri, kaman zuma, ƙudan zuma suna zuwa. Matan ta ce masa Jabir ka ɗan leƙa waje fa, na ji kaman ko an fara yaƙin ne. Ya ce anya. Jabir yana leƙa waje sai ya ce inna lillahi, ai manzan Allah ne da dukkanin tawagar nan, ko dai manzan Allah bai ji na faɗa ba ne. Ya ce, ta ce a Jabir zaka kunyata mu, iya dan abin da muka yanka dan kankani, sannan kuma ka je ka kira taron duka manzala da sahabbai. Jabir ya koma a guje ya ce ya Rasulullahi, na ce faɗan sha'ir ne da kuma ɗan ƙaramin taure. Manzo Allah ya ce na ji, ka je ka ce ga nan zuwa, kar a sauke tukunyan, in ji Annabi Muhammad. A kawo kawai, kar a zuye, a kawo da tukunyan. Manzo Allah ya zo ƙofar gidan Jabir, aka zauna mutum 3,000. Annabi sallama yana ɗaya ba a ba ma wannan. Annabi ya ce duk wanda ya ci naman kar ya karya kashi. Haka aka dinga ci, kowa sai da ya ci nama ya koshi. In an zuba wannan suka ci, a zuba wannan su ci, a zuba yadda kowa ya ce koshi. Annabi ya ce a kawo kashin mu gani. Annabi sallama sahabin ya ce wallahi ina gani. Manzo Allah ya haka da hannunsa yana addu'a, kawai sai muka tinkiyar ta tashi tana karkada jikinta, ta tashi ta koshi ta miƙe. Wannan Annabi Muhammad kenan. Ta tashi da ranta kuma ta ci gaba da mutu. Wannan ba so ɗaya ba ne. Ta tashi an gama, an kwaci ba, an koshi ba. To wani aka ci kenan? Shi na Allah aka ci. Mai hannun Allah ne fa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Mai hannun Allah ne. Manzo Allah cikin kudurar Ubangiji, wanda Allah sa da kansa yake cewa yadullahi fawqa aydihim, kuma hannun annabi ne. Shine ya haka da hannunsa yayi addu'a. Shi yasa sahabbai yanda kuke jin wasu na ce albarka albarka, Duk safiya Annabi sallama sahabbai kowa takan turo ɗanta da ruwa a kofi. Manzo Allah zai zo ya bi layi yana sa yatsansa, yana sa yatsa tagwal tagwal tagwal. Duk wanda Annabi ya sa wannan ruwan za a mai da shi shine ruwan da za a sha a gidan sahabban Annabi Muhammadu. Shi yasa dole sahabbai suka narke wajen nuna manzan Allah soyayya. Ana son manzan Allah ne da rai, ana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi ne da komai, ba a san karai da komai cikin son manzan Allah sallallahu alaihi. Shi yasa shi radiyallahu anhu yake cewa sariman wasl al-gawani wa atazil zikr al-agani warmi bil bid al-hisani wasl maktub ad-dinani wal malahi wal mabani min kiranin aw magani kulli ziwaka sarabun wabtiruhan lil ma'ani aina haqqin haqqa haqqin taliyan sab'a al-masani bisbati zati haqqan rutbatan laysa lisani. Yana cewa sariman wasl al-gawani, ya kai dan uwa, duk wani abin da ƙasar rai tana so, musamman ana maganan wasu a'a dukiya ne, kyawawan mata ne, zinare ne, ya ce sariman yanke su kawai. Wasal gani wa atazil zikral agani, bar maganan kiɗa kiɗa, ba ruwanka da su, kayan kiɗa ne, kayan mai bauro ne, basu. Warmi bil bidil hisani wasla maktumad dinani wal malahi, kayan wasa, wal mabani, kayan moriye da goge, wannan dukkan su wal mabani wajiru hal ma'ani ne na haƙiƙanin ruhin ma'ana shine Annabi Muhammad, wanda wannan Annabi sallama ya sa dukkanin sahabban da haka suka rayu suke son shi, suke kaunan shi, kuma aka zo bayan su ma ake son shi, ake kaunan shi. Yau gashi mu mun zo, Shehu radiyallahu ya kira mu, mun amsa, mun gaji son manzon Allah. Ya kai ga cewa a sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama akwai shi ma sahabi wanda narkewarsa ta kai a faɗe shi, shine wato Sayyidina Soban, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, wanda shi in ya zauna kawai kallon ginin gidan Annabi ke, in ba Annabi, in kuma Annabi yana nan sai ta kallon ƙasa, amma in Annabi sai da to ba zai yi bacci ba, sai dai kalli gidan Annabi, don shi baya sarrafa da manzo Allah. Har sai ta kai ga wata ran ya kalli Annabi kallon da yawa, manzo Allah ce Soban, me yasa kake kallo na haka? Shi Annabi ba kallon shi, bahiyyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nas illa shafa al-hubbu wa in dai ka kalli Annabi zaka bari, zaka fara yi sai da kurjinin jikin manzon Allah. Amma yau gashi ya kalli Annabi kur, manzon Allah dabban gidansa ma in yayi sallama shikenan ta daina motsi, za ta yi lif. Yaya ga kuma dan adam? Ya kura ido, manzon Allah ce ya kake kallo na Sobanu? Ya ce Rasulullah, yau dole na kalle ka, na yi iya tunanin duniya sai dai tunanin cewa za a mutu. Ya ce manzon Allah, an mutu mun samu aljanna mun shiga ma ina kake? Kai a lokacin ana maganan inda malikin muktadir, mu kuma in mun samu Aljannatul Firdaus ma ina muke? Yanzu kai da mutum ya ce maka yana Abuja yana tare da shugaban kasa ne? Dan mutum ya ce maka ina Abuja, wani ya shekara 40 Abuja bai taɓa ganin shugaban kasa, bai taɓa shiga fila ba. To shi kuma manzo Allah wajen da Annabi yake ai waje ne kawai wanda waje ne, domin Annabi ya ziyarci aljannan ma ita ma aljannan daɗi za ta ji ya ziyarce ni. Yace to in mun mutu kafin a zo da mu kusa, in an jera annaba 1,024,000 ma kawai a ce gidansu na tare da kai, kwatas ɗin mutum 1,024,000 a aljanna, ya kake tunanin tafiyansa? Yace manzo Allah, damuwa na ba damuwa na in shiga aljanna ba ne, damuwa na in ganka ne ya Rasulullahi. Kar a zo aljanna Annabi ya zamto bana ganin ka, sai fashe da kuka. Majzubi kenan. Manzo Allah ya kalle shi, Annabi ya shiru. Shi da majzubin ya shiga hali, hali ne ke fidda shi. Domin in dai mutum ya shiga hali to sai dai hali ya fidda shi. Yana jin wannan yanayi, manzo Allah na kallon shi, ya zo na gaban Annabi. In sahabi aka baka ce masa me ya faru, sai ya fara kuka, domin da wa iya daɗi ne wawa hubbi Muhammad, soyayya da ta ci ciwon har ta kai ga tsanani, ya yi tsanani, Annabi ya shiru, ya yi ta kukan shi. Sai ga aya daga Rabbul Izzati, Allah yana gaya wa manzon Allah sallama wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadl min Allah. Allah ya ce ya Rasulullah, ka gaya masa duk wanda yake son ka Annabi, to ran kiyama yana tare da kai. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan yasa sahabbai suka ce ba su taɓa jin daɗin kalma fiye da wannan ba. Idan aka ce da ita faɗin irin wannan soyayyar, irin wannan biyayyar, to za mu ga mu abin da muke hadaran Annabi ba mu yi komai ba.
Har yau hadaran annabi tana bin mu haƙƙi. Me kai wa manzon Allah na soyayya? Mu fa kullum abin da muke faɗi fa, ya rasu Allah, mun yi rauni. Yau ga wasu kuma suna cewa wai mun yi yayi yawa, wai kuwa ai kuna son annabi ne, kuna wace gona da makaɗi ne ko menene, gona iri da gona ne ko me a Hausan ne, wai kuna wuce gona da iri. Mu har yanzu mu zo gonan ba, balle mu zuba irin. Dan Allah ne muka yi manzon Allah? Yanzu kawai dan mun taru mun ci abinci, waye ci abincin? Ba mu ba ne? Dan mun sabon kaya mun saka ran maulidi, waye ya sa sabon kaya? Ba mu ba ne? Wai me ya kamata mu yi manzon Allah ne? Ai ranmu in mun ɗauka mun ba wa manzon Allah, mu ne muka girmama, ba mu komai wa annabi Muhammad ba. Har yau muna neman me za mu maka ya Rasulullahi. Mun gajiya, mun kasa. Amma yau ga wasu wai suna cewa wai mun wuce gona da iri. Yaushe ma muka zo gonan? Mu har yanzu muna neman gonan soyayyar manzon Allah. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya daga cikin aya da ke nuna mutane a so annabi Muhammad a duniya. Wata rana ɗansa Baba Lamin ya je shi garin Saudi Arabia, sai suka je, sai yana larabci. Ka san suna larabci, zaka zaci yanda ka san suna wajen ake larabcin. Haka suka zo yana larabci, balarabin ne kalle shi ce, kai, kaga wani bakin ba ta fi ne larabci. Ya ce, malam, daga ina kake? Anya kai ɗin nan ba daga garin shehun Afirka nan ba ne? To ya shehun Afirka? Ita Shehu Ibrahim Mananyas. Ya ce haka ne, daga garinsa nake. Ka san shi ne? Ya ce kai ka san shi? Ya ce na san shi. Ya ce yawwa mana. Ya ce ai mu ba mu taɓa jin wani mai larabci irinsa ba, sai dai yana da son annabi ya masa yawa, yana son annabi ya yi yawa. Ka ji abubuwan da ke faɗi akan manzon Allah? Baba Lamin ya ce to fa yau na samu labari. Yana komawa gida ce, Shehu radiyallahu, na zo maka da labari. Ya ce menene Baba Lamin? Ya ce na je ni Makka sai muke larabci da wani balarabe. Ya ce ai daga gari kaza nake. Ya ce kuma wanda ya san wani mai larabci wanda larabcin harshen kusan tayi ɗaya. Ya ce amma sai dai kana da kana ka iya larabcin amma ka faye san manzo Allah, san kana annabi yayi yawa. Aka shi Ibrahim ya shiru, ya ce yau kujeran nan naka ne Baba Lami. Ya ce maimaita mu ji. Idan Baba Lami ya maimaita, shi Ibrahim ya mai kyauta shi ɗaya. Ya ce kai yau a fita waje. He jama'a sun zo, duk wanda suka yi hidima ya an taru. Sai ce Baba Lamin ka tashi ka maimaita. Idan ya maimaita, shi Ibrahim sai ce kun ji abin da aka ce, na faye san manzon Allah. Mu in kana aibata mu da sa annabi, ai mu yaban mu kake yi. Saka yan uwa mu tashi mu yi wa manzon Allah hidima da ƙarfin mu, mu yi wa annabi hidima da lokacin mu. Kar mu gaza, mu tsaya mu yi da gaske. Alaman kana san annabi kai ta ambatan shi duk inda kake, Muhammadu Rasulullah. Amma ka ji wanda suke zage-zagen nan, mu sun daina shagaltar da mu. In mun zo wanda hira annabi muke yi, ba wanda wai mu zo nan wai muna bayanin biɗa ta kasu kashi kaza. Je ka ta bid'anka, in ga dama ka ce mana ko ma me ka faɗa. Ko mu zo nan muna ce ka maulidi ya kamata ka yi maulidi domin annabi yana yi. Amma abu ɗaya ne ka sani, kar ka ga muna faɗin manzon Allah ka zaci abin da sauƙi. In kana kokwanto akan abin da muke yi, to dan baka lokaci. Za mu iya ce to shikenan, wane ne to a to mu ɗauki awa 2 ko 3 ka bada bayanin abin da ka sani. Sai da duk abin da suke cika baki ne, kumfan baki. Za ku zo ku samu mutane suna addini, ku zo ku hana su, ku dinga kafirta su, sun rage wa musulunci ƙarfi. Saka yan uwa, duk yanda aka tara maulidi, ku yi hiran annabi Muhammad. Malamai su dinga mana hiran manzan Allah. Idan abu ya shafi na wani fitina ne, to Allah da wannan kuma ana da lokacin da za a taru don wannan abu. Amma kar ku taɓa yarda wani ɗan iska kawai daga ya ji an ce yau ne maulidi ya ce to bari mu shagaltar da su, bari ku gani, bari ku gani, kashi ya fi maulidi, kashi ya fi maulidi. Sai wata ce wallahi maulidi ya fi kashi. A'a, kaga ai ya manna ma hauka. Da ana ganin shi gashi mahaukaci original, kai kuma yanzu an fara ganin photocopy. A kai ne fa zaka wuce da kuɗi, ka taro kuɗi ka shiga banki, sai wani ya tsaya, Wallahi takardu ne, wallahi takardu ne. Ka ce a wallahi ba takardu ba ne, kuɗi ne. Yana wallahi takardu, wallahi ba takardu ba ne, kuɗi ne. Har sai an tashi a bankin a baku ku biyu kai da shi ya ma sata. Kai ku yarda da Allah, in kun zo kun haɗa wajen maulidi, mu shahiran manzo Allah, mu shahiran annabi. Wanda bai yadda bai tafi can ya je ta iskancin sa can, ba ruwan mu. Annabi ya ishe mu, mun isu da annabi Muhammadu. Hiran mu annabi, daren mu annabi. Wa ma fika mimma fika yabdu fasan wa ba hadisi lissamiri musafina. Ba wani maganar da zaka zo ka shagaltar da mu da shi ba annabi Muhammadu ba. Saka a ƴan uwa, ban san yaya ne lokacin yake ba, minti 2. Ban san to da san da lokaci mai faɗi da mun ɗauki topic ne mai tsayi. To amma dai abin da muke magana akai dai har yanzu shine ba da rayuwarmu. Amma dai mun ƙara minti 5 ne ko 10, hadarati duba mu a dan minti 5 ko 10. Abin da muke faɗi shine wannan sadaukarwar da bawa annabi komai shi yake sa in kana son annabi sai ya zamto kai aljannan ka manzon Allah. Amma ka ga mutum kullum yana cewa sunna sunna, amma idan ka ji ana kabbara akan mimbari in ka matso to an yi hirar mata ne. Shi yasa ku gani sun cika mana media da batsa. Wai malamin yana so ya suna sai ya zo ya yi batsa kawai, in ya batsan sai a ce Allah ya ita sharing, shikenan ya yi suna, shikenan sai ya batsa sai ce musulunci ne. Yadda za suka mayar mana sun ce yan fim su daina yin fim, sai malami ya tsaura ya tsara muku fim a labari. Kuna ganin su ai suna koran fim kuma su suna yin fim ɗin a mimbari. To ne dalilin wannan abu? Wai aljanna ba za ka so aljanna ba sai an zana maka labarin ai aljanna akwai giya, wallahi in baka sha na duniya ba za ka sha na aljanna, kamar shi ya sha. Ai aljanna in dan wiwi ne, wani ma ya ce wai shi malami ne, Allah ya kai mu aljanna zan sha wiwi, wai zai sha wiwi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai wallahi ba zai mene ba, ba zai mene ba, ba zai bar wiwi ba. Malam kai tsara Allah, in kana sha ɓoye kai ka fito ka faɗa. Ku duba dan Allah, wai fa yana bautan Allah ne dan in ya ji aljanna ya sha wiwi. Wani kuma ka za a ce maka ni ai in an ji aljanna ba an ce ana ba mata mutum mata 70 ma shikenan, shi lissafin sa kenan. Wani kuma labarin shi aljanna kawai shikenan, ya zai ya je wannan gidan ya yi wannan kaza, yi wannan kaza. Wallahi duk wanda kuka gan shi a haka ba za mu ce ibadanka ba ta karɓo ba, amma sorry, kai asara, kai ba masoyin manzan Allah ba ne na hakika. Soyayyar da muke faɗa fa ta wuce fa hankalinmu fa, wallahi ta wuce hankalinmu. Sahabban annabi idan suna ganin manzan Allah, menene ya fi girma a duniya ne kam? Ina aljannan ne. To wallahi ba sa murna da aljanna in suna ganin annabi Muhammad. Kun ji na ce muku wallahi sahabi bayi murna in yana ganin manzan Allah, ba a mai maganar aljanna. Ya kai ga cewa manzan Allah su sallama akwai lokacin annabi zai ce kai waye ne zai je mun, waye zai je ban labarin Sa'ad al-Ansari in ba shi aljanna? Kowa ya zauna ya shiru. Kawai ka je can ka zo min da labari ne, ina so in baka aljanna. Wani kallon fuskar annabi ya ishe mu aljanna, kallon fuskar manzan Allah. Yadda zan baku misali da girman annabi da aljanna, bari ku ci. Idan yau mutum mai imani ya ga annabi sau ɗaya, ko da sakan ɗaya ne ya blinking ya buɗe idan sai ga annabi a wannan rayuwa na manzan Allah, he ya rufe, to duk waliyan duniya an ka tara su ba su kai shi daraja ba. Duk waliyan duniya tun da kai Shehu Tijjani ba shine shugaban waliyai ba, to tun da kan Shehu Tijjani wanda ya ga annabi sau ɗaya balau ya rufe ido, ya kura duk mukamin, duk wani mukami ya tsare shi. Iya mukamin da sufi zai taka ya kai a ce masa wannan ya koyi a tasawuf shine al-fatuhul akbar. Abin da ake nufi al-fatuhul akbar shine ga annabi guru guru shikenan.
Ba wani mukamin da ya wuce mutum ya ga manzo Allah kurukuru. Duk duniya ba wannan mukamin. In da ka shekarar miliyan 10 kana sallah, amma sai wani ga annabi so ɗaya yana da imani, ya fi ka girma wajen Allah. Sunan shi sahabi, sunan shi sahabi. Fa amalina ma hum kama qala shaykhuna ka bairi qadatin ma'dabili numailati. Sunan shi sahabi. Sai da ta kai ga cewa wata rana annabi sallama, maza sallama ya zauna. Hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam Muslim ya rawaita. Annabi sallama fa, Abu Musa al-Ash'ari yayi alola, yace yau alolan nan nayi ta ne wa annabi Muhammadu. Yayi alola ne ya ji daɗi. Da ya alolan kawai sai ya ce yau ba yanda zan yi, ba lafiya na yi alolan dan na yi ba, ba na yi ne dan na tsaya ne wani ba, abu ɗaya ne kawai, tunda na yi alolan na ji ina kamshi, yau in zauna da annabi shine ibada na. Kawai sai ya nufi gidan annabi Muhammadu. Abu Musa al-Ash'ari yana isa gidan manzo Allah sai aka ce ba annabi. Manzo Allah ya ce, aka ce annabi yanzu yayi nan, shi kuma in aka ce maka yayi nan to sai dai ka bi kanshin sa, ba abin shi a tarar da shi, haka yake, kai dai ka bi kanshin sa. Shi kuma idan ya bi waje to ranan wannan hanyar da kamshi ake gane annabi ya bi wajen. Abu Musa al-Ash'ari dinga bin manzo Allah har annabi ya je shiga wani lambu wanda alhamdulillah Allah ya mana arziki da zuwa wannan lambu. Manzo Allah je shiga wannan lambu. Mun je lambun, wasu suna ta kallon mu kamar wasu suna ganin mu kai mu wani abu ne muka je. A ce maka annabi ya zo nan, la ilaha illallah. Mu fa muke da Shehu Ibrahim fa, yace an je aikin haji, muradu hajjil bahirati jami'uhu jinanu wa azwajun min al-hud wa khawar wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzuru ardan kana fiha wa la yahil. Yace mun je aikin haji, naga wani ya tsaya yana Allah Allah kyawawan mata, Allah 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 manyan gidaje, Allah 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 manyan abin hawa, Allah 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 aljanna. Yace ni kan ba wannan ne kai ni ba, a'a, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. Ni abin da ya kai ni ina son idan na je wani waje in taka. Shehu Radalan yakan cire takalmi ne yayi ta yawo, yayi ta tattaka ko ina, wai yana son kafansa Allah ya sa ya dace ya taka wajen da annabi ya taba takawa, shikenan. La ilaha illallah. Wallahi soyayya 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 hauka ce ta soyayya. Shi ba taka yake kai ko ina ya taka. Ai annabi ya taka nan, ni ma na taka, na dace da takawan annabi, shikenan. Wannan ma ya isa. Ni yace yanzu wannan abin da ya kai ni, tunda in haji ne na farilla, in umra ne na yi na sunna, to yanzu abin da yake kai ni kawai in je ne in yi ido huɗu da abin da annabi ya huɗu huɗu, shikenan. Wayannan sahabban ba aljanna suke so ba, annabi suke so. Amma aljanna Allah ne zai ba su domin sun so annabi. In ka so annabi ai ba maganan aljanna. Ai aljanna dole ne ga masoyan annabi. Allah ya yi alkawari, ya yi alkawari. Amma mutum wai ya zama wai ba annabin yake so ba, shi kwaɗayi yake yi. Allah in da ka bani in yi, in ba za ka bani ba oho, to Allah ka faɗi. Shi yasa Maulana Mushi yake cewa walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al-hudu kullu mubassari. Yace ba dan aljanna za mu ji daɗi ba, aljanna ma ba za mu nema ba. Saka yan uwa, a nan da mu tsaya, kasancewar na san akwai manya-manyan malamai ga kuma manya-manyan sha'irai na annabi sallama. Allah ya kara mana san manzo Allah, Allah ya kara mana faidar Maulana Shehu Ibrahim, albarkan manzo Allah. Allah ya tashe ma ɗarikan Shehu Tijjani, Allah ya kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina so na ja hankalinmu yan uwa game da rikicin da ke faruwa a ƙasar Falasɗin da kuma halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro. Wannan rikicin ƙasar Falasɗin ɗin nan, kamar yadda yanzu na ga wasu malamai sun fara magana wai ana ce 'yan shi'a ne ko 'yan bid'a ne ko wani abu, Allahu alam. Wannan kuskure ne da kuma jahilci da raba kan al'umman musulmi. Bayan da ra'ayi dan uwanka musulmi yana cikin damuwa, wai kai ka fito ka ce ai dan shi'a ne, ko ka fito ka ce wai dan bid'a ne. Wayannan Falastinawan ƴan uwanmu ne, kowane akida akwai a cikinsu, kowane irin akida akwai a cikinsu. Idan kana da awan kai cewa kai dan shi'a ne, akwai yan shi'a cikin Falastinawa. Idan ka ce kai dan izala ne, ma'ana dan wahabiya salafiya, akwai dan wahabiya a cikinsu. In kai sufi ne, sufaye ma suna nan da yawa cikinsu.
Abin da ya zamo Larabawa yau sun haɗa kalma ɗaya, dukkaninsu sun ce suna goyon bayansu. Yau sai a samu wasu wanda suke useless, bakaken fata, wai mutum ya ce wai yan Shi'a ne ko yan kaza ne, wai yana ma murna ne bala'i ya faɗa musulmai yan uwansa. Yanzu lalacewar musulmai ya kai haka. Yanzu idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, bai isa ka ba shi alfarman musulunci ba. Mutum yana la ilaha illallah, yana sallah biyar, na zakka, na azumi, na aikin hajji, sai ka ce sai ya shiga kungiyanka. Wannan zalunci ne, wannan kuskure ne. Ba abin da ya karya musulmai a ƙasar nan yau ake ta wani Arewa is bleeding ko menene, duk dalilin wannan abin ne. Ba wanda zai ji sautin mu, ba wanda zai ji muryar mu. An mai da mu rababbu, mun ware, mun zama daban-daban. Dole mu tsaya mu yi abin da shine daidai. Dole mu tsaya mu yi abin da shine daidai. Amma a rarraba mu, wannan yayi can, wannan yayi nan, kawai don wani manufanka. Wajibin dukkanin musulmi ne idan an taɓa ɗan uwansa musulmi ya ja zuciyarsa. Mafi saukin abin da za ka yi in ba za ka taimaki ɗan uwanka musulmi ba, ka masa addu'a. Kirista dai a zamanin manzan Allah suka zamto suna yaƙi da mushrikai, amma manzan Allah baƙin ciki suke yi kar a yi nasara akan Kirista, domin Kirista sun yarda da akwai Allah. Ko da a ce sun ce yana da ɗa, amma ai sun yarda akwai Allah. Su wancan ba su yarda da akwai Allah ba. Lokacin da aka yi nasara kan Kirista, har isgili ake annabi, ana musu isgili. Allah ya ce alif lam mim gulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansur man yasha. Allah ya ce yafrahu al-mu'minun, mu'minai ma da su yi farin ciki idan har Kirista suka yi nasara, sai da su sun yarda da akwai Allah. Yau a ce Kirista ne mushrikai suke yakan su akan zalunci, da mu ji zafi. Domin menene? Kowa ne sun yarda akwai addini, akwai Allah ma, sun ma da Annabi Isa. Amma ya wayannan musulmai ne yan uwanmu, ana bombin din yara jarirai, ana kashe ƙananan yara, ba za ka musu addu'a ba, wai ka ce wai yan bid'a ne ko yan Shi'a ne? Ina ranku da magana yan bid'a ko wani magana yan Shi'a? Ana magana musulmai. Sahabin Annabi Muhammadu, sahabin manzon Allah, wanda Usama ibn Zaid hibbu Rasulillahi ibnu hibbi Rasulillah, ana ce mishi masoyin Annabi dan masoyin Annabi. Ya zamto an fita yaƙi, ana yaƙi, wani mutumi sai ya zo ya kashe musulmai. In an nufi sai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ya sake ja baya, sai ya dawo ya sake kashe ku. Usama ya ce kai, wannan ba zan bar shi ba. Usama ya dago ya nufo shi, ya daga takobi yana la ilaha illallah. Kafin ya ankara Usama ya sare shi. Kai, sahabbai suka ce mu fa mu taba ganin wani ya ce la ilaha annabi ya ce kashe shi ba, mu taba gani ba. Usama fa tare da sahabban yayi kariya ya bayar wa annabi. Ana dawa gida suka gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, bana a yaƙin mako abin mamaki, wani mutumi yakan sari mutane kuma an zo da sare shi sai ce la ilaha illallah, Usama ya kashe shi. Manzo Allah aka ga canzansa ya canza, launin annabi ya canza. Usaman nan ya kai ga cewa in ana neman annabi ya ba da wani abu ko ya abin da annabi bai so, in an tura shi kawai daga ya faɗa, manzo Allah sai ce na yi. Yanda annabi ya riki Sayyidina Hassan da Husaini, haka annabi ya riki Sayyidina Usamatu. Ya ɗauke shi kamar mukamin jika, sai da yanda yake da kusanci da annabi da soyayyar da manzo Allah yake masa. Kuma shine ƙarshen kwamandan manzon Allah duniya. Amma annabi ya ce ya Usama, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yace Usama, yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah? Usama ya ce ya Rasulullahi, eh, ya faɗa amma tsoro yake ji. Manzo Allah ce kaskashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce eh annabi, tsoro na gafa ya ji, ba faɗan Allah ya faɗa ba. Manzo Allah ya ce afala shaqaqta qalba, shin me yasa baka tsaga zuciyarsa kaga dan tsoro ya faɗa ko gaskiya ya faɗa ba? Ya ce to fa kaifa taf'alu bi la ilaha illa Allah idza ja'at yawm al-qiyamah?
Ba ni labari Usama, ya za ka yi ran kiyama in la ilaha illallah ta zo tana cewa ga wani ya faɗe ni an kashe shi a nema masa jini, ya za ka yi? Ya ce wallahi sai da na ji dama ban musulunta ba sai ranan bayan abin ya faru. Hibbu rasulillahi Ibnu hibbi rasulillah akan la ilaha illallah ɗaya da wanda ya faɗa yana mai zargin kafirci dan na kashe musulmi, amma ya zamto Allah ya tuhume shi da wannan da harshen manzan Allah. To yaya za a yi kai kuma wani figegge da kai ɗan tasha ka zo ka kalli musulmai ka ce musu wai ayyan bid'a ne, in an kashe su ma musulunci a wayan to shikenan mun ci su yan bid'a ne. Su banu Isra'ila Ahlus sunna ne? Su Yahudawan Ahlus sunna ne? A mun yadda yan bid'a ne, an kashe yan bid'a, an kashe yan shi'a. To su Yahudawan Ahlus sunna ne? Duk wahabiyan suka kai Saudi Arabia? Saudi Arabia da kuma ita yau ta fito ta ce tana goyon bayan su Falasɗinawa sai da ana kashe musulmi. In ba su yi kishin musulunci ba za su yi kishin larabci. Jama'a, wannan shine bala'in da ya faɗa mana. Daga duk garuruwan mu abin da muke fama da shi kenan. Kaga garin daga musulmai su ne 70%, amma dai ga ba su da amfani, ba su da amfani. Wani ɗan iska ya zo shi ya dawo daga yawon sharholiyansa, ya zo ya ce ai yan bid'a ne. Shikenan kawai shikenan sai ce yan bid'a ne. Idan mutum yana daga yawon sharholiya, na'am, in mutum yana daga yawon sharholiya kawai sai zo ya kalli musulmin gari ya ce wai yan bid'a ne. To waye ba dan bid'a ba yanzu a irin tarifin ku ga bid'a ne? Waye ba dan bid'a ba a ta'arifin ku ga bid'a? Komai dan bid'a, ko makiya annabi kuna ce wasu yan bid'a? Kai fa makiyin annabi ne kana ce mutane yan bid'a. Duk wanda ya bura fisbika ce yan bid'a ku ce makiyin annabi. Kar ku yadda ne sake ce ku dan bid'a ku tsaya wai kuna bayani ai kullu bid'atin dalala kullu da mun gane malamai sun bata lokacin su. Yaro za a aje shi a islamiya sati biyu yana gara taya, kawai ya zo shiga islamiya an koya mai hadisin wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar. Sai ya zo ya samu limamin garin ku kawai sai ya ce wa liman, ai kai dan bid'a ne. Shikenan liman ya dinga kawo karatu, Allah ya ce kaza da bai kaga mai sake ce kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin fin nar, ai kai dan bid'a ne. A hadisi ɗaya kuma baka fahimce ta ba, ka murɗa ta nan ka murɗa ta can, kuma ni in ta ma karatu, ta yaya zan ma karatu? Wani ya zo ja wannan bidiyon wai ya ji na ce mun ba da dama duk wanda bai yarda da maulidi ba yanzu. Mun yi karatu mun tabbatar da dalilai, sai muka ce duk wanda bai yadda ba mun bashi dama, kuma ko a nan ne mun bashi dama. Duk wanda bai yarda da maulidi ba a nan wajen, ko yana jin sifika ta kai masa, ko kafin mu tafi ne gobe ƙarfe 5 kenan ko in ma ba maulidi ba ne ya zo kawai sai ya gangaro, ashe shi ma yadda ta hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin finnar. Wai yana zuwa sai ya ce min maulidi bid'a ne, manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin finnar, Allahu akbar. Sai na ce a wannan yanzu kai magana kuma yi masu kabbara yi ku dakata yi tukunna yi yanzu shi magana yi me maulidi? Maulidi ana kiɗa ana rawa, annabi bai ba, bai fita da yan mata an yi kaza ba, an yi kaza. Sai da ya gama na ce masa wani littafi ne karanta mu a littafi, buɗe littafi ya karanta mu wannan ne maulidi. To komai ne an faɗa a littafi bayan gashi nan ku ina ce masa a'a ba hayaniya ba, meye maulidi? Bai ma san ma menene maulidi ba, kwata kwata bai san ma meye maulidi ba. Muna yawan ɓata lokacin mu ga wanda jahilai ne ba san ma addini ba, shi yasa ba su yadda zauna muƙabala da su, ba su yadda. In an yi zaman ma ɗaya, in wani ya gudu shikenan ya gudu yanda ka san gujajen biri, ba zai taɓa dawowa ba. Menene maulidi tukun? Bai ma sani ba. Balle mutum a ɗariƙa, ɗariƙa me ɗariƙa bai sani ba. Sai ga mutum kawai ta ayan bida ne, ai koyan ɗariƙa ne, duk ɗan ɗariƙa ɗan bida ne, shi Ahlus sunna ne. Wani an kira ni wai gashi wai yana magana wai yan ɗariƙa yan bid'a ne, yana faɗa wai za su yi magana. Na ce a malami ne, suka ce malami ne. Na ce to ku bashi waya. Ashe ya tara su ne na musu wa'azi, sai aka samu ɗaya Allah ya sa yana ɗan bibiyan karatukan, sai ce shi fa gaskiya bai gamsu da wa'azin malamin nan ba. To Allah ya sa kuma ya zauna da su Su suke bashi. To haka suna da ikon su ce za su nemi wani malami bare musu ba. Aka kira na ce to bismillah malam, a ina ahli sunna ta zuwa a Qur'ani ko hadisi? Ahli sunna nace eh. Ahli sunna baka ce nace shi dai nace ahli sunna a Qur'ani ko a hadisi. Duk Qur'ani babu ahli sunna, duk hadisin annabi babu ahli sunna, ba wani sahabi da aka ce wai kai ahli sunna ne, babu. Ba yanda annabi ta ce ahli sunna ne. Ita ahli sunna kanta na asalin ma kuma to ita kanta ka ce kai ahli sunna ne ma ita ma bid'a ce. Duk duniya ba wanda ya sheka maka, duk duniya na ma da mahaukaci ba wanda ya sheka maka wai yanda wani sahabi wai ya ce ni ahli sunna ne Allah wani ba wannan sahabi babu shi. Amma duk Qur'ani babu ahli sunna wal jama'a, babu shi. Kuma in ma an sami ahli sunnan an same shi bayan sabihai tabi'ai ne, kuma wanda aka same su ake cewa ahli sunnan sufaye ne mu. Babu wani ba wahabi ko ba salafi da aka kira shi da ahli sunna, babu. Mu sufaye mu ne ake cewa ahli sunna. Irin su al-Imam Shafi'i, malamin malaman Imam Bukhari, su ma almajiran sufaye ne. Farkon wanda aka fara karantar da sufanci ta wajensa shine al-Imam al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri nan kuma Rabibu sayyidatuna Ummu Salamata ne, matan manzon Allah. Farkon sufi da aka fara kiransa da sufi al-Imam al-Hasan al-Basri ne. Shi kuma Hasan al-Basri nan nace muku dan rainan matan manzon Allah ne. Sufi na farko. Banda sufanci a ce da a ciro ta a aikin annabi, ba ma haka ba, a'a, banda ahlus suffa. Har yau in mun je Madina wajen da muke zama wajen ahlus suffa ne, yanda suke zauna nan Maulana Mushi Ibrahim yake zama nan, dukkanin masoya annabi suke zuwa su zauna wannan wajen ahlus suffan baya rabuwa da mutane, domin in ka zauna kawai raudan annabi ake gani. Sahabban annabi ne suke zama a wannan wajen, suna nan kuma su ahlus suffa ne. Al-Imam Shafi'i wasu ka ce masa kai ya imamu, irin ilimin kan nan da tarin gwalagwalan abin da ka sani, amma kullum sai kana zuwa wajen sufaye. Yana zuwa wajen irin su al-Imamu Shaibanur Ra'i. Shaibanur Ra'i nan sufi ne, sannan ya je zauna gaban su. Imamu Shafi'i ba ke magana, wa ma adraka man huwa Imamu Shafi'i? Imamu Shafi'i ne wanda ya haddace Muwatta Malik a kwana 11. Muwatta Malik. A hakan Imamu Shafi'i ya je samu sufi al-Imamu Waki, ya ce masa ya Waki'u, ya sufi, ya ce na zo ni yanzu ba na haddace karatu. Wai wanda ya haddace Muwadda kwana 11, wai yana ya ce shakautu ila waqi'in su a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala bi anna al-ilma nurun wa ilmu wa nurul lahi la yuda li asi. Yace masa kana saban Allah ne, kaga su bi su ba ruwan su, saban Allah kake, ka bar sabo. Shi sufi Imam Shafi daga lokacin da ya bi maganan Waki'u sai da ya kai ga idan zai karanta littafi sai ya rufe wannan shafin, dan ya kalla kamar photocopy ya haddace. Duk shafin da ya buɗe ya gani to ya haddace. Shi yasa baya son ganin abin da bai son ya riƙe. Amma al-Imam Shafi haka zai tashi je irin wajen su Shaybanur Ra'i ya zauna ya kwantar da kai. Jinin Annabi Muhammad ne kuma dan Sayyidatuna Fadima ne. Imam Shafi jikan Annabi ne. Imam Malik bai bar wani aya daga cikin almajiran sa fiye da Imam Shafi ba, amma almajiran sufaye ne. Har sai ta kai ga Imam Shafi da ida aka tambaye shi ya ce kai, ya ce wallahi laqad istafattu minhum ma lam astafid min gharihim. Na amfanu da sufaye abin da tun da nake a duniya ban taba gani a wajen wani ba. Yace daga cikin abin da na amfana shine qauluhum alwaqtu kasayfi ko alwaqtu sayfun in lam taqdahu qadaka. Yace sufaye suna gaya maka lokaci takwabi ne, kai amfani da shi ka yanka ko kuma ya yanke ka. Ma'ana fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikri salatan wa madhan minhu kan sirtu jailama. Yace daga cikin abin da na samu shine shaggil nafsaka bil khairi wa in lam tashgalha bil khairi shagalatka bi sharri, shagalatka bi sharri. Ka shagaltar da ranka da yawan yin alkhairi, in ba ka ba za ta kai ka zuwa ga sharri. Wannan Imamu Shafi'i ake magana. Mu kuma irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda shi ake ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, shi ma almajirin sufaye ne. Ka je ka tambayi suwaye Abu Hamzatul Baghdadi, malamin Imam Ahmad bin Hanbal ne, sufi ne. Lokacin ba maganan wata salafiya ko salafiya ne ko ana maganan babu wani wajen suna wani iya yi, duk babu su, kuma sufayen ake faɗa. Abu Hamzatul Baghdadi malamin Imam Ahmad ibn Hanbal ya kai ga cewa Idan ya zo zauna a gaban Abu Hamzatul Bagdadi yana ɗaukan ilimi. Kai sai ta kai ga cewa bayan ma ya girma ya zama shehin, ana ganin shi mai mazaba ne, duk fata wanda kawai Imam Ahmad ibn Hanbal ko ya amsa sai ya je ya tambayi Abi Hamzatul Bagdadi, ya ce ya Maulana, me kake gani akan fatawa kaza? Abu Hamzatul Bagdadi ya gaya masa abin da ya gani. Sai wasu suka ce masa a wannan kullum ana faɗi ana ce malami ne, malami ne, wala ba wani abin da ya sani. Ya ce kai wa ya gaya muku? Ya ce akwai ilimi bayan abin da ya sani, duk abin da bai sani ba ilimi ba ne. Ana maganan sufaye, ya ce waɗansa ka yi a hankali, je ka zauna gaban su, hum qaumun balagu maqaman fil ikhlasi ma lam nablugu. Wasu mutane ne sufaye sun kai muƙami a ilimin ikhlasi, sun tsarkake zuciyarsu, mu abin da har yanzu ba mu samu ba kenan. Ka je ka ba mu kai wannan mukamin ba. Idan mu koma wajen al-Imam Malik, wanda ana ganin sa malamin da a alamu kullu a alamu kai la yujadu aliman dai, ba wani malami da ya kai shi, wanda manzo Allah ya faɗa cewa yushaku an yadriba an-nasu akbad al-ibli fala yajiduna aliman a'lama min alim al-madina. To Imam Malik din yana cewa man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaka, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Yace duk wanda ya san sufanci zalla babu fiqhu, ya ce wannan zindiki ne. Domin da ya zo baya sallah, baya zakka, baya kaza, ya gamsu kawai da falalan Allah he faɗi. Amma kuma idan ya hada da fiqhu, ya zama kawai fiqhun ya sani ba ruwan shi sufanci, zai zama fasiki, zai ta kallon mutane a matsayin fasikai, shi kuma fasikin ne shi. Da yaranka zai ce tab alolanka bayi yi, na ga baka wanke hannu nan, baka gugurjewa, baka cuccuɗa kuma to hala ba alolanka shekara 40 ba karɓa. Shikenan daga nan ya karya ma sallah ma. Sannan kuma sai ta hukunta mutane, shi kuma ya bar kansa ya zama fasiki. Zai ta amfani da zahiri kawai, ba ruwan shi da baɗinin zuciyarsa. Ya ce amma an ka ɗabi ka zama mu haƙiƙi mu dankiki dan haƙiƙa na haƙiƙa, ba dan haƙiƙa da ma'anan me sunansu, yan me sunansu, ibahiyun. Idan mutum ya zama yana yin abu na saban Allah yana da awasa, wannan son shi ibahiyyi, ba wai dan haƙiƙa ba. Amma yan haƙiƙa ana magana su Maulana Shehu Ibrahim, Shehu shari'ati wal haqiqati, ana magana irin su Sultanul Auliya Isa Qadir Jilani, ana magana irin su Qutbi al-Imam Shazali. Wannan su ne sufaye. Kuma duk duniya har yau ka kawo wani littafi da wanda ana karanta shi wabiyawa ne, wani littafin dukkan littafin da ake karanta sufaye ne suka rubuta shi. Shiga Bukhari zaka ya ce haddasana wani as-sufi, wani ne ban hadisin sufi ne. Sufayen dai su ne. Ka je ka dukkan littafan nan su tun daga Ahadari, Kawaidi, waye ne, dukkanin su sufaye ne suka. Da ka ji dan dariƙar Rufa'iyya, dan dariƙar Shaziliya, dan dariƙar kaza. Yau rana a tsaka kaza wani ya ce wai kuma duk sufaye su ne yan bid'a, shi dan sunna ne. Ahlus sunna sun fi takwas ne, kuma gaba ɗayan su babu salafiyya, babu salafiyya, ba wahabiyya. Sa ku daina wahalar da kanku. Duk wanda ya ce muku koyan bid'a ne, yasa kwanan nan akwai karatun da muka ɗauko episode insha Allah da ta yi dogon zango duk ranar Asabar muna yi, mai suna yan bid'a da rigan Ahlus sunna, yan bid'a da rigan Ahlus sunna. Za mu yi ƙoƙari he mun tona asirin duk wani dan bid'a da yake da wani sunna. Ka ce maulidi bid'a ne, amma masallacin ka kaje ka gina masallaci, wani ya zo ya same ni wai kullu bid'atin dalala, he na ce masa kawo wake, annabi ya taɓa cin wake da shinkafa? Ka san sai na duro masa ta yanda bai sani ba. Yana ta zan ce masa ai musabakan Qur'ani, ce ni ba na yi. Sai na ce masa annabi ya taɓa cin wake da shinkafa? Ai wannan abinci ne. Na ce kullu bid'atin dalala ka ce mun. Annabi ya taɓa cin fried rice? Ya taɓa cin masa? Ya taɓa cin biredi? Sai ah malam ana maganan addini ka koma maganan abinci. Na ce ah to in ba addini ba ne to ci alade, ka ci alade in ba addini ba ne. Kada wani ya ce maka ai wannan addini wanda ba komi duk abin da musulmi zai addini ne, ba wani abin da musulmi zai ah rigan da ka sa shi kanshi addini ne. In ba addini ba ne to safan ka fita ka yawo. In ba addini ba ne, ashe addini ya shiga ciki, dole ne da addini. Ba wani abin da ba addini a cikinsa, ba abin da ba addini. Shi yasa daga lokacin da aka zo wa ce bid'atun diniyatun wa bid'atun duniyatun, haka ba suka kawo wai ai bid'a akwai na duniya akwai na addini. Ce to wa ya faɗa? Annabi ne? Ka ce kullu kuma ka zo ka sake rarrabewa, ya kake ganin biyu ne?
Kawai dan nama tambaya ɗaya ina son hana ka cin shinkafa da wake. Duk wanda ya zai ce maka kullu bid'atin dalala, fara kallon rigan shi. Annabi ya sa irin wannan? Duk kayan da muke sa nan ba wanda annabi ya taɓa sa irin shi. Kafin ma a je ɗan galawando, kafin a je ɗan galawando, annabi ya taɓa sa wando? Manzo Allah bai taɓa sa wando ba ko so ɗaya. Ruwaya ma ta nuna so ɗaya annabi ya riƙe wando, ya ce kai ina ma da za a sa wa mata. So ɗaya, so ɗaya tak annabi ya riƙe wando. Yan uwa, so ɗaya. To ya za mu yi mu zo mu canza magana? Abin da ya sa na kawo muku wannan abin ya kai ga cewa wai ana kashe musulmi, wai kana cewa yan bidi'a ne ko yan shi'a ne. Yanzu mutanen da ake sata a Zamfara ake ta ce to Arewa is bleeding, mun san su waye ne. Ba har kiristan in an ɗauke su muna jin bakin ciki ba. Ana son, muna son a bar mu kowa ya rayu. Muna da freedom of movement, freedom of religion, kowa yana da freedom ne ya rayu. Amma ta yayin da kuma muna so mu koka akan arewa, muna kuma murna an kashe wasu a Falasɗin, wayan bid'a ne. Dan Allah da annabi, wannan kalmar bid'an mu kula da kyau. Amma in an ki, za mu yaye geza, za mu yaye labule da toci masu haske. In Allah da sai mun haska ma duniya su waye yan bid'a na hakika. Ba su yin maulidin annabi, suna yin maulidi wa Abdul Wahab. Ba su yin maulidin manzo Allah, amma suna yi wa Abdul Wahab. Suna yin maulidi wa kasan nan. Ko nan da aka yi 1 October, mun ga bidiyo shugaban su yana cewa ai da Sardauna dai taso da Abubakar Tafawa Balewa da su ji daɗi yau ranar tuna da su ne. Ƙasa muna mata murna, muna mata addu'a ta ci gaba. Mu musulmai ba ci gaba ba murna samun manzon Allah. Sai a ce ai bid'a da ake nufi a addini, kuma inda kun ce maulidi ba addini ba ne, to mun ce maulidi ba addini ba ne, zo kai. Maulidi ba addini ba ne, zo kai. Ana muku wayo, wai mai addini ne tukunna? Inna dina inda Allahi al-islam. Maulidi ba addini ba ne, wannan ba shi muke magana ba. A'a, maulidi ba musulunci ba ne. In ka ce yayin sai fara ma tambaya, ka zo ka zauna aran makaranta Qur'ani ya karanta Fatiha, ba musulunci ba ne? Maganar manzon Allah da muke yanzu ba musulunci ba ne? Sai kawai in an zo maulidi ne kada ya ce kawai ba addini ba ne. To wai ga muku addini? To ai ba addini, abu ɗaya ne, musulunci. Shi ko musulunci Allah hadisi ya mana bayani me al-islam: an ta'budu Allah, an tashhadu bi la ilaha illallah wa an tuqima sala wa ita zakka. Wayannan su ne addini. To amma kuma bayan su akwai al-iman, al-ihsan, duk kuma cikin addinin ne. Dan Allah ku kula da wannan abun. Na ji zafin labarin ne ɗazu ɗazu nake ganin wani ɗan iska a mummuke yana cewa wai ai yan bid'a ne shi yasa ma yan kaza ne. Ku daina haka dan Allah, a haɗa kai. Allah taimake mu, Allah sa mu cika da imani. Wanda suka buɗe wannan taro, Allah saka musu alkhairi. Duk wanda ya yi hidima. Ok, akwai tambayoyi. To ai da tunta an tare mu da tambayoyin, la Allah cikin tambayan mu ji wani abu mai zafi. To a ba su fika